Bashi hanji, in ji masu iya magana, kuma a cikin kowa akwai shi, har tsakanin ma'aurata. Ku tsaya ku ji. Miji ne ya saya wa matarsa firiji da janareta saboda ta yi sana'ar kayan sanyi. Wata rana ya zo wucewa sai ya ga an liƙa sunayen waɗanda suka ci bashi. Abin mamaki kuma har da sunansa a ciki, saboda ya sha zoɓo kuma bai biya kuɗi ba. Wannan labarin da DW Hausa ba ta tabbatar da sahihancinsa ba, ya sa wasu daga cikin rijalu suka yi cakan nisa'un a shafukan sada zumunta. A ganin su, ai tun da shi ya ƙulla jarin sana'ar ba dole sai ya biya kuɗi ba. Ɗaya ɓangaren kuwa cewa suka yi hakan da ta yi daidai ne, domin idan bai biya kuɗin ba za ta iya rasa jarin sana'arta. A mu'amalar kuɗi, wasu mata na zargin cewa wasu mazan aure ba sa son biyan bashin da suka karɓa a hannun matansu, yayin da wasu mazan ke cewa mata ba sa biyan bashi. Wata baiwar Allah 'yar kasuwa da ta buƙaci DW Hausa ta sakaye sunanta da kuma jiharta, ta ce lokuta da dama mijinta kan zo da zancen neman bashi bisa alkawarin cewa idan an yi albashi zai biya saboda shi ma'aikaci ne. Sai ta ɗauki jarinta, sai ta ɗauka daga cikin jarin nata na kasuwanci ta bashi. Sai dai matsalar shine da lokacin biya yayi sai magana ta sauya, da ta matsa masa sai ya kama faɗa har da barazanar saki. Kuma haka aka yi, saboda wannan bashin auren ya mutu. Shi ma wani bawan Allah da bai so a ambaci sunansa ba ya ce shi fa idan matarsa ta karɓi rance cewa take kai da kaya duk mallakar wuya ne, don haka ba ta biyansa kuɗin. Sai dai labarin ya sha bamban da na Surayya Aminu, wadda ta ce mijinta kan karɓi bashi kuma ya maida a duk lokacin da ta buƙaci kuɗinta. Wani lokacin har ihisani yake mata, saboda idan ya dawo nema gobe ta sake bashi. A cewar wani malami a jihar Katsina, Malam Mas'ud Muhammad Abdullahi, bashi tsakanin ma'aurata tamkar taimakekeniya ce, kuma musulunci ta kwaɗaitar da taimakon juna. Saboda haka babu laifi ga namiji ya nemi bashi wajen matarsa ko matar ta nemi bashi daga wajen mijinta. Sai dai Malam Mas'ud ya faɗi wani nafsin hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa zalunci ne ga mutumin da yake da wadata kuma ya ƙi biyan bashi ga wanda ya amsa bashi daga gare shi. Matuƙar mutum na da hali to ya zama wajibi ya biya, ko da a hannun abokin zamansa ne ya karɓa. A ganin ku tsakanin mata da maza, suwaye suka fi cin bashi kuma su kasa biya? Ku zo mu tattauna a comment section.
DW Hausa Hausa.